Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu daga Jamhuriyar Nijar a halin yanzu sai dai mu ce alhamdulillah. Al'amura dai na sake ci gaba yayin da manyan ƙasashen duniya ke ƙara son haɗa alaƙa tsakaninsu da Jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda kuke gani cikin wannan bidiyo a yanzu haka. A halin yanzu tarba ta musamman ce Firayim Minista Ali Lamine Zeine ya samu daga shugaban ƙasar Turkiya. Kamar yadda kuke gani, shugaban ƙasar Turkiya dai mai suna Recep Tayyip Erdogan shi ya miƙa wa sojojin juyin mulkin Jamhuriyar Nijar kati na musamman domin gayyatar Firayim Minista Ali Lamine Zeine, wanda ake sa rai za a yi zama tsakaninsu da shugaban ƙasar Erdogan domin tattaunawa ta musamman kan halin da ake ciki a Jamhuriyar Nijar ɗin, tare da ba su haɗin gwiwa da kuma ƙarfafa musu goyon baya don ganin cewar Jamhuriyar Nijar ta sami tattalin arziki, tsaro da kuma 'yanci mai ɗorewa. Kamar yadda dai kuke gani, shugaban ƙasar Erdogan ya tarbi Ali Lamine Zeine tarba ta musamman wacce ba a ko'ina ake irin wannan tarba ba. Lamarin dai ya fara ba wa mutane mamaki, duba ga cewar ƙasar Turkiya ƙasa ce mai ƙarfin tattalin arziki kuma ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen duniya ne, wacce ɗaya daga cikin ƙasashen da Turawa suke sa'insa da ita tare da tsone musu ido domin ganin cewar Turkiyan tana da ƙarfin tattalin arziki kuma ta tsaya da ƙafarta. Wannan lamari dai zai ƙara firgita ƙasar Faransa, Amerika da shauran ƙasashen da ba sa so Jamhuriyar Nijar ɗin ta samu ci gaba. Ala ayyi halin dai, wannan zama dai za a yi shi ne wajen kwana 3 Firayim Minista zai shafe a ƙasar Turkiyan ana tattaunawa, wanda zuwa yanzu dai ba mu sami saƙo na musamman ba dangane da irin zaman da za a yi da kuma tattaunawar da za a yi. Sai dai masana na ganin cewar wannan tattaunawa da za a yi tsakanin Firayim Minista da kuma Erdogan shugaban ƙasar Turkiya bai wuce lamari dai na Jamhuriyar Nijar ba, kamar yadda suka tashi tsaye suke so su ga Jamhuriyar Nijar ta fita daga cikin halin da take ciki na takunkumi da kuma mulkin mallaka na ƙasar Faransa. Ana kyautata zaton za a tattauna ne dangane da ire-iren waɗannan lamura, wanda muna sa rai tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya sa wannan tattaunawa da kuma zama da wannan ziyara da Ali Lamine Zeine ya zuwa ƙasar Turkiyan ya zama alkhairi ga Jamhuriyar Nijar baki ɗaya, ga mutanenta da kuma dukkan wanda yake son ci gaba a Jamhuriyar Nijar. Allah ya tabbatar da wannan lamari. Haƙiƙa dai wannan lamari ya yi kyau kuma muna goyon baya, muna fatan alkhairi tare da addu'a ta musamman zuwa ga shugabancin Janar Abdurrahmani Tchiani, Jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso da dukkan ƙasashen al'umman musulmi. Ilahu Jalla mai duka ya shiga cikin lamarin ya kuma kawo babban rabo a ko'ina. Muna roƙonka mai sauraro, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika, idan kana da wani batu, rahoto ko wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya yi mana gamdakatar ya kuma sa mu gudu tare mu tsira tare. Da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.